Wallahi ba zai yi ba, dan da ba zai yi a ce ka dagula min lissafi ba wallahi. Wallahi ba zai yi ba. Ka ji na gaya maka dan ba zai yi ka zo ka dinga dagula min lissafi ba. Wallahi ba zai yi ba. Ba zan yadda da wannan ba. Ba zan yadda da irin wannan ba wallahi.
Hajiya, haba Hajiya. Kin ga fa wata yayi nisa kuma gashi man mota ta ya ƙare Hajiya. Ki taimaka.
To ba dole man motar kai kare ba. Ba ka da aiki sai ya wace ya wace kan titi, ba ka iya zama gida Alhaji. Ba dole ba.
Haba, haba Hajiya. Bai kamata wannan maganganun su riƙa fitowa daga bakinki ba. Haba Hajiya.
Au, sharri ma nan maka kenan Alhaji.
A'a, ni ban ce haka ba. Amma ji ne dai magana ta yi nauyi da yawa. Ban zace ta daga bakinki ba.
To shikenan na ji. Kaga malam, don Allah tashi ka wuce saboda kada ka zo ka ishe da waɗanda suratayyan naka da ba su da amfani.
To, shikenan. Ya Muhammadu Rasulullah. To Hajiya, yanzu ya za in tafi wurin aikin kenan?
Ka je titi mana ka tare a daidai sahu ya kai ka. Ga sunan kan titi da yawa sai ka zaɓa.
Amma Hajiya, ai bai kamata kamar ni in tafi wurin aiki a keke napep ba.
To shikenan na ji, ka zo ka dake ni. Na ce Alhaji ka zo ka dake ni.
A'a Hajiya, ni ban ce haka ba. Allah huci zuciyarki.
To ai na ga ka tsaya min akani kana ta mun magana gatse gatse haka Alhaji.
Allah Ubangiji ya huci zuciyarki.
Ka wuce ka je wajen aiki malam, kuma ka kasance ka dawo da wuri. Na gaya maka.
To Allah ya baki haƙuri. Ya zama dole ina dawo.
A fice a tafi wajen aiki.
An gama.
Wannan mutumin to ya yake so in yi da shi? A'a.
Allah ya isa tsakanina da ke Lawisa. Kin cuce ni, kin cuci rayuwata.
Haba Jafar. Bai kamata ka juya min baya akan abin da bai kai ya kawo ba.
Abin da bai kai ya kawo ba? Wannan ne bai kai ya kawo ba? A matsayina na wanda zan aure ki?
Wallahi Jafar, ka ji na rantse maka. Ban san abin da yake faruwa ba.
Kin ga kake rena mu hankali. Ya za ki sai baki san baki da uwa ba? To ta sama kika faɗo?
Jafar, don Allah ka daina faɗa haka. Raina ƙuna yake yi.
Kin ga ba iya waɗannan ba, ƙazaman abubuwan da aka gaya mu akan mahaifiyarki iya su ya isa na fasa aurenki.
Jafar, wallahi duk abin da aka faɗa maka sharri ne wallahi.
Sharri? Kin ga na gaji da wannan marairaitar taki. Daga yau Ki ƙara kirana.
Jafar, ku zo, ina son magana da ku.
Mai wasa da mutunci na ta ba za ta sami riba ba. Mai neman zama lafiya ba za ya ki furta alkhairi ba. Bakin duniya tofi bai ƙyale mutum ko dabba ba.
Malam Jafar, gaskiya ne duk abin da aka gaya maka haka yake. Asalin sunana shi ne Kubra, amma saboda tsabar abin da nake yi a gari aka koma ce mu ‘yar hau. Wannan yarinya da kake gani tabbas ba ta hanyar aure na same ta ba. Mahaifina sunan shi Malam Sale, shi ne limamin unguwarmu. Sannan yana da wani hali da ya kasance na zagin yaran mutane, musamman idan ya gansu da shigar banza. Sannan yana alaƙanta abun da cewar rashin tarbiyya ne irin na iyaye.
Ha! Tsinannu, ɗayan Allah ba ne? Me yake da irin wannan? Masifa irin wannan? Ai ba shi da amfani irin wannan al'amarin. Ku riƙa abu ba lissafi.
Haba malam, haba malam. Sai ka ce ba mai ilimin addini ba, sai ka shigo gida ba sallama. Kai kullum haka kake kaman ba malami ba?
Ai abin ne dole dole in yi masifa. Dole in yi masifa, mutane ku riƙa haihuwa ba lissafi, ba sanin ya kamata.
Wai waye ne ya taɓo ka?
Mala Ayuba mana, kina jiwa matar fa ta sake haihuwa ƴaƴa biyu yanzu.
Kai alhamdulillahi. Tagwaye? Kaga abun arziki.
To me na alhamdulillah? Hmm? Ke da zaki taya a yi masa faɗa yana haihuwa ƴaƴa 18 ba da ke muke lissafin nan yanzu ƴaƴansa 18 ina zai kai su? Kullum baya samun 8,000.
To me a ciki? Ai Allah zai dafa masa.
Komai na san yana hannun Allah. Yawwa. Amma idan ka haifa. Auke da kina tana ciki? Lafiya.
Ina kwana?
Lafiya alhamdulillah.
Lafiya ƙalau.
Ina fatan kina riƙe da nasiha da nake miki.
Insha Allahu Dadi. Na gode, zan wuce makaranta.
Da lafiya.
A dawo lafiya. Allah ya tsare. Tsaya ai karatu.
Insha Allah mama.
Yanzu haka bai fi ba. Ni ban tara su na rasa yadda zan da su ba. Ƙwaya ɗaya ce yadda zan yi in ciyar da ita in bar tarbiyya hankali na kwance. Amma ka zo ka tara 'ya'ya a gida kamar 'ya'yan ɓeraye. Duk ka rasa yadda za ka yi da su.
Tunda ka aje ƙwaya ɗaya, shikenan baka aje kanka fitina ba. Allah zai raya musu suma. Malam ka ji da kowa ya ji da kansa. Ka cika aibata 'ya'yan mutane. Kullum ka shigo gidan da zancen wannan da zancen wannan, ni ban ga alfanun irin wannan abubuwan ba.
Ba magana aibata 'ya'yan mutane ba ne ba, magana ce ake yin ta ta gaskiya. Ka mutum ya zo ya tara yara bai san yadda zai da su ba. Ka watsa su a gari duk su fitina al'umma. Gwamnati ta rasa yadda za ta yi da su.
To ka dai faɗi alkhairi ko kai shiru. Shine kawai.
Ai ba ke ke faɗa haka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa haka. Kuma ni ma alherin nan nake faɗa cewa ne idan ka san zaka kula da 'ya'ya to ka haife su. Idan ku ka san baka da yadda zaka yi to ka ji da kanka.
Allah zai dafa masa.
Kullum kin an tashi magana sai kin san abin da zaki riƙa surutu a kai.
A lokacin haka halayyar mahaifina ta ci gaba da kasancewa. Ni kuma ba ni da aiki sai zuwa makaranta. Hakan ya sa mahaifina ya ci gaba da alfahari, yana tunanin cewar tarbiyyarsa ce ta sa na zama haka.
Shi yasa ba shi da wani aiki in ba zagi yaran mutane ba. Akwai wata rana da ba zan taɓa mantawa da ita ba. Akwai wata ƙawata da muka gama makarantar gaba da firamare da ita. Kwatsam sai muka haɗu da ita a hanya. Kana ganin idanuwanta, kaga mara ji sosai. Amma a haka tana jin shawarata sosai. Nakan iya dakatar da ita akan aikata wasu ayyuka na shagala. A rana sai muka taho da ita gida, sai aka samu akasi. Mahaifina yana gida.
Yawwa. Da wannan littafin ni zan fita.
To a dawo lafiya.
Allah sa ai idan malama Kubra ta dawo ki sa ta ki bata littafin ta duba shi da kyau.
Allah ya tsare. Eh. To.
Yawwa, sai na dawo.
A dawo lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Aminu alaikum salam.
A'a to.
Dadi.
A'a to.
Dadi.
Eh.
An dawo?
Lafiya ƙalau.
Yawwa sannu. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Ke wannan kuma fa daga ina haka?
Wallahi Dadi, wannan ƙawata ce, mun daɗe ba mu haɗu da ita ba. Sai yau muka haɗu da ita, sun ce ta zo ta ga gidanmu.
Ita wannan ɗin? Kin ga irin kwashe-kwashen da nake gaya miki ko? To duk inda wannan ta fito da gani kin san ba ƴan mutunci bace ba. Wannan duk inda ta fito da ganin ta kin san irin mutanen nan ne da ake cewa Allah wataransu. Me amfanin wannan? Ki duba ki ga dan Allah da Annabi.
Malam.
Menene? Gaskiya ce ba a son faɗa?
Dadi, Allah subhanahu wata'ala ya hana aibata 'ya'yan mutane, bai kamata a ce kana aibata ta ba.
Me aibi a nan? Abin da baka da yaƙini ko ba gani da idanunka ba shine kake kame kame. Amma abin da gashi na gani ra'ayil aini, ni fa duk inda na ga irin wannan shigar to na san bonono ne. Ke daga yau sai yau kar in ƙara ganin kin shigo min gida ko in ganki tare da ƴata.
Haba baba. Ya daga gani na baka san wace ce ni ba, baka san daga ina na fito ba, kawai ka rinka gaya min irin waɗannan kalaman saboda na zo gurin yarka?
In ban san wace ce ke ba, ban san daga inda ke fito ba, babu alamu. Na lura da alamun, na ga abin da yake faruwa irin wannan abin ne sai tsautsayi ya sa an hau a daidai sau hatsari ya faru, mutum ya an kife da mutum garin ɗaukar mutum a zuwa ke bar min gida.
Malam ya isa. Kin ga 'yan nan, kin ga. Je ki tanda ya saki bar gida ki haƙuri ki tafi.
Ƙawata, ki yi haƙuri, za mu yi magana, je ki kawai.
Na buge bakinki. Ina miki faɗa ku rabu da juna kina magana zaki je ki same ta. In na ƙara ganin ki, wallahi in na ƙara ganin ki wannan
To ba ta tafi ba.
ai ni bana son irin wannan lalatan ne. Bana son irin wannan abun.
Malam, ka rinƙa faɗan alkhairi. Malam, ka rinƙa faɗan alkhairi.
Mutum ko da baba.
Momi, abin da Dadi yake yi wallahi ba na jin daɗi.
Ba ke kaɗai ba. Ki rinƙa masa addu'a. Shine kawai abu guda. Gashi na ma shi ce in baki wannan in kin dawo ki karanta.
Shikenan, ni bari na shiga ciki.
Lalle wannan mutumin ya ɓata min rai. Maimakon ya min addu'a ko me nake Allah ya shirye ni, sai ya rinƙa min mummunan fata. To insha Allahu sai ‘yarsa ta yi fiye da abin da nake yi. Wallahi sai na koya mata duk wani abu na.
Ni kuma a lokacin ban sani ba, na ci gaba da biye mata tun ina bata shawarwari tana ɗauka, sai ya zama cewa ni take ba wa shawara ina ɗauka. Ba zan taɓa manta wani lokaci ba da na je gidanta har nake gaya mata cewar ba na iya bacci, sai ta bani wani lemo a cikin jarka, ta ce min in sha, idan na sha in samu bacci mai daɗi. Haka na sha, ashe ta zuba wani abu a ciki wanda suke kira Audu a tsaye. Nan fa na dawo gida, ina tafiya ina haɗa hanya har na shiga cikin gida. Na shiga galantoyi, na zama fetsararriya ta gaske. Da ba na kula samari, duk wanda ya tare ni ba na tsayawa, har kunyar tsayawa nake yi. Amma tunda na ƙulla alaƙa da Salma, samari suka fara min layi.
To mama, wannan labari kaɗai da kika bani ya sa na tausaya miki. Amma ni yanzu sauri nake zan koma.
A'a, yaro, wannan labarin da na baku duk shimfiɗa ne. Akwai gundarin labarin, an shiga ainihin labarin ba. Kuma dole ka tsaya ka ji lokacin da na samu cikin wannan yarinya Lawisa.
To shikenan mama, zan tsaya na je.
‘Yar hau da kuke ji na same shi ne lokacin da na yi nisa da shaye-shaye.
Domin a lokacin ba na raga wa uban kowa, akwai wani saurayina wanda shi ne ya fara kashe min kuɗi, kuma shi ne yake siya min kayan shaye-shaye. Wata rana ina tsaye ina jiran shi a bakin hanya domin mun yi waya da shi don ya siyo min abubuwan da nake buƙata. Nan ya zo ya same ni bakin hanya. Haba da Allah malam, ya za ka zo ka shanya ni kan titi, duk wanda ya zo wucewa yana ƙara min kallo. Kuma ka san na gaya maka cewa bana son irin wannan.
Kai, ke kuma daɗina da ke wallahi rashin haƙuri.
Rashin haƙuri ko? To shikenan, rashin haƙuri ko? Ka san wani abu kuwa?
A'a, sai kin faɗa.
Ni fa ba gida na so mu zo ba.
To ina ya kamata a ce mu je?
Akwai inda ya wuce mu je hotel mu huta saboda yanayin yanda baka ga yadda rana ta yi min ba?
Kin san wani abu? Bai fi yanzu ne mi sallama da ke ma. Domin kin ga yanzu aure zan yi. Dan Allah bana buƙatar kowa ta ƙara haɗa ni da ke.
Ban gane abin da kake nufi ba Habibu. Kana nufin wata zaka aura ba ni ba?
Amma dai na san kin san cewa ba zai taɓa yiwuwa na aure ki ba ko? Domin iyayena ma ba za su yadda ba.
Ban gane iyayenka ba za su bari ka aure ni ba. To ni me ya aibuna da ba za su bari ka aure ni ba?
To da fara da kin san gidanmu gidan tarbiyya ne. So don haka kin ga babu yadda za a isa wannan aure mace kamar ki.
Habibu, ni za ka kalla ka ce ba ni da tarbiyya ba za ka aure ni ba? To bari ka ji in gaya maka. Muddin ina raye baka isa ka auri wata ƴa mace bayan ni ba. Wannan shine rabuwata da Jafar na ƙarshe. Ban sake ganin shi ba. Ba zan taɓa mantawa ba. Bayan rabuwarmu da Jafar da sati ɗaya, mahaifina da mahaifiyata suna tsakar gida, abin duniya ya yi musu zafi.
Duniya in akwai abin da yake damuna, na rasa inda zan sa kaina, bai wuce wannan al'amarin ba. Wannan wani irin abu ne wannan?
To, malam ya za a yi sai fa haƙuri. Kaddara ce Allah ya riga ya aiko mana. Sai mu rungume shi da hannu bibbiyu.
To bari in gaya miki. Wallahi ni fa ina dab da in kori yarinyar nan da gidan nan matuƙar ba za ta daina tara min samari a ƙofar gida ba. Ya za a mai da ƙofar gidana kamar wani supermarket?
Malam, ai hannunka baya ruɓewa ka yanke kayar.
Kaga irin abin da nake ta gaya maka kenan. Yau ka shigo gida kana aibata dan wancan, kana aibata dan wancan. Ina gaya ma to kaga irin sana. In su suna da ƴaƴa da yawa ɗaya samu matsala, to kai taka ƙwaya ɗayar ga halin da Allah ya sanya ta a ciki.
Kinga, ni fa ba fa aibata 'ya'yan mutane nake ba. Lokaci kawai yayi idan mutane ka faɗi gaskiya sai a riƙa canza maka tunani. Ah, me wannan? Ke, ina zaki? Me haka?
Wannan rana ita ce ranar da na wuni ban ci komai ba, sai amai kawai. Ashe ina ɗauke da cikin wata 2. Nan fa na wuni ina amai. Mahaifina ya ce sai an kai ni asibiti, an binciki wani hali nake ciki. Nan mahaifiyata ta saka ni a gaba. Muka tafi asibiti. Likita ya tabbatarwa da mahaifiyata cewa ina ɗauke da ciki wata 2. Nan fa labari ya canza. Muka dawo gida, mahaifiyata tana kuka. Muka samu mahaifina yana ta kewa-kewaye.
Me faru kuma?
Malam, wannan yarinyar ta ja mana abin kunya. Likita ya gwada ta ya ce ciki ne da ita tsawon wata 2.
Kubra? Ciki? Kubra, a ina kika yi ciki, Kubra? Abin da zaki saka min kenan? Unguwa duk ana gana da mutunci. Ina da daraja a idan al'umma. Magana da zaki ɗauko min kenan? Magana da zaki ɗauko min kenan? To uban waye miki? Uban waye miki?
Malam, malam, malam bari. Ya haƙuri, malam, ya haƙuri. Inna lillahi. Kar ka yi kisan kai, kar ka yi kisan kai. Malam, za ka yi kisan kai, za ka yi kisan kai, malam. Za ka yi kisan kai. Inna lillahi wa inna ilaihi
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ina zaune ba za ki ja mun fitina da tashin hankali ba. Ni ban ɗauko kaina magana ba, ban taɓa ‘yar kowa ba, ba shagi na taɓa ‘yata. Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Malam, dan Allah ka yi haƙuri. Malam ya isa, dan Allah ka yi haƙuri, malam.
Wallahi daga yau sai yau bana buƙatar ƙara ganin ki a gidan nan. Ki gaya mata bar gidan nan. Ta bar min gidana.
Malam, ta je ina?
Au, ni za a tambaya? Au, ba za ta fita ba. Ni za a hauka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, ina za ta je?
In kika sake yi min wannan magana, wallahi zan rarraɗa miki aka. Wallahi tallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan rana ita ce ƙarshen zama na a gidanmu. Sannan kuma tun daga wannan rana na tabbatar da cewa da Salma da Jafar sun cuce ni. Bayan na fito daga gidanmu, sai na nemi, sai na wuce gidan Salma, na gaya mata duk abin da yake faruwa.
Bayan an kwana biyu shi ne na fara wata muguwar rashin lafiya sakamakon dukan da mahaifina ya yi min. Haka wannan ciki da yake ƙunshe da ni ya zube. A lokacin shaiɗan ya riga ya mun huɗuba ta hanyar Salma. Nan fa na ci alwashin sai na sake wani cikin don na kai wa mahaifina jika, kuma dole ya karɓe shi a matsayin jika. Haka na ci gaba da fafutuka, na tsunduma bariki ka'in da na'in, na ga na fara samun kuɗi. Shine hanna sai wani gida. Labarin iyayena shine labari na farko da yake taɗa min hankali, musamman idan na tuna, domin na san cewar azaba tana nan tana jira na, duk da na san cewar rahamar Allah tana da yawa, amma na san cewa kowane ne kai idan ka saɓa wa iyayenka, tabbas sai ka karɓi mummunan sakamako. Sai da na cinye tsawon wata 4 ban sa mahaifina da mahaifiyata a cikin idanuna ba. Wata rana na yi wani baƙo, muna cikin ɗaki, sai na ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Nan na je na buɗe ƙofar, sai na ga mahaifina.
Ga al'umma ba.
Dadi, mu shiga daga ciki mana.
A'a, ni ba zama ne kawai ba. Dan Allah, dan manzon Allah. Kubura, ki yi haƙuri. Wannan rayuwar ba ta dace da ke ba. Ina da mutunci a unguwa kamar yadda kika sani. Sai surutu na rasa inda zan sa kaina. Dan Allah ki yi haƙuri ki koma gida. Ki bar wannan rayuwar haka.
Abba, ban shirya koma gida yanzu ba.
To saboda me?
Dadi, sai na samu ciki, na san talo, budurwa ko ɗan saurayi, ko dai ka samu amarya ko kuma ka samu aboki.
Wannan tsohon fa. Kin fara kula tsofaffi kenan? To wallahi kan in dawo gidan nan in same shi. Yanzu dai na gaya miki.
Ya ƙunshi baƙin ciki tun daga wannan rana. Na tafi, na bar shi a tsaye, abin duniya ya yi masa zafi. Labarin mahaifinki shi ne labari na biyu da yake tada mu hankali duk lokacin da na tuna shi. Sakamakon jafa'in da na dinga ja masa. Sunan mahaifinki Sani, matashi ne, sannan kuma mai ƙoƙarin neman abin kansa, sannan kuma yana da gurin haɗa kujeru da gadaje, ma'ana dai kafinta ne shi. Mun haɗu da shi lokacin da nake so in canza kayan ɗakina.
Sannun ku da aiki.
Sannu da zuwa hajiya, me ake buƙata ne?
Wallahi gado nake so da sif, shine nake so in ji farashin ku.
To hajiya, ai in kika ce kayan ɗaki, dole sai kin bambance mana kayan ɗaki na matar aure ko kuma kayan ɗaki na budurwa.
Gadon da nake buƙata irin na 'yan mata, 'yan ƙwalisa, shi nake buƙata.
To, hajiya, akwai gado wanda ake haɗa shi da sif. Shi akwai na 150,000, akwai na 120,000.
Yanzu babu wani sauƙi a ciki?
To hajiya, abin da nake so ki fahimta, kin san masu inganci za a yi, kuma kaya sun tashi. Shi sa na gaya miki kawai gaskiyar farashin.
To shikenan. Abin da za mu yi da kai shine duk lokacin da na shirya sai na zo na same ka. Amma a yanzu akwai wani ƙarfen labule na da ya karye, nake so mu je ka gyara mu.
To, Ayuba, dan samu guduma ko? Bari sai na haɗa ki da yaro na sai ya je ya kafa.
Haba kai kuwa don Allah. Ni kawai kai nake so ka zo ka gyara mu.
Hajiya, ba zan ƙi taki ba, amma dai gidan ba nisa ko?
Ai ba nisa, shi yasa ma nake buƙatar ka zo ka gyara mu.
Ayuba, ɗauko min guduma.
Da Sani sai da na san inda na yaudare shi, ya yi ni a gidana daga gyaran labule muka kama soyayya da shi, saboda Sani yana da ƙoƙari. Duk samarina sai da na rabu da su a kan shi. Sani yana da mata da kuma mahaifiya duk a cikin gida ɗaya suke. Amma tun da mahaifinki ya haɗu da ni, ya daina kyautatawa mahaifiyarsa Sa da kuma matarsa aya ɗaya da yake da ita. Idan gari ya waye, burin Sani kawai ya zo inda nake.
To ni zan je wajen aiki.
To shikenan mai gida, a dawo lafiya.
Ya na kin canza fuska?
Mai gida, tun ɗazu kafin kai wanka na ce ka ja mana ruwa a rijiya. Gashi gidan ba ruwa ko kaɗan.
Wai ke, ni zan ja miki ruwa? Da can ni nake ja miki ruwa? Za ki ce in ja miki ruwa? Ki, wai ina tunanin ke tafiya ne? Wai kin san irin wahalar da nake sha in na fita? Da za ki ce in ja miki ruwa? Ke ba za ki riƙe aikin gida ba? Sai ya zama cewa aikin gidan ma tare da ke zami, kuma in fita in je in nemo in kawo miki.
Amma dai ka ga halin da nake ciki ko? Ciki na ya tsufa. Sannan ƙwaƙƙwaran sunkuyo ma bana iya yi, ga mahaifiyarka tsufa ya kama ta. To idan baka ja mana ba, wa zai ja mana ruwa a cikin gidan nan?
Za ki ɓata min lokaci kawai. Da na san wannan maganar cewa wallahi da ban saurare ki ba. Baba, ina kwana?
Lafiya ƙalau.
An tashi lafiya?
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Surutun me na ji kuna yi ne a?
Wai ki duba ki gani, wai da tsohon ciki wai za ta je unguwa.
A'a, bai dace ba. Ai zuwa unguwa yanzu ba nata ba ne. Inda cikin ta ya tsufa ɗin nan bai kamata ta fita ba. Mu lokacin da muke da ai ciki daga wata 5 ma an daina fita sai an haihu. Saboda ba a san irin abin da za a gamu da shi ba.
To, ku da kuka san muhimmancin aure, kuka san ya aure yake, ai kun fahimci haka.
Yarinta ce za ta daina.
To ni zan fita baba.
Allah ya ba da sa'a. Allah ya ba da sa'a. Allah ya kiyaye. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Allah ya albarka. Ke ku Hajara, me isa da tsohon cikin ki dinga cewa za ki fita? Ai fita bai dace da ke yanzu ba, inda cikin ki ɗin da ya tsufa kamata yi ki huta. Mu lokacin da muke mutanen da, in ciki ya wata 5 ba a fita. Sai lokacin da Allah ya sauke ki lafiya, saboda baki san irin wanda zaki gamu da shi ba. Babu kyau, kar ki fita.
Dama babu gidan barka ne na so in je amma na fasa.
Yawwa, ko kefa, ai gara ki dinga jin maganar mijinki. Shi za ki samu zaman lafiya da kwanciyar hankali tare da mijinki. Allah ya miki albarka. Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sauke ki lafiya.
Bari in tashi in je in ja ruwa.
To, Allah ya albarka, a ɗebo a sannu sannu, ki ɗebo wanda za ki iya. Sannu, Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sauke ki lafiya.
Da jiran Sani bai zo ba, kawai sai na kama hanya na taho wajen sa.
Abin da kake min kamun adalci kenan.
Abin da ke so take ki kwantar da hankalinki. Aikin nan ana nan ana yi. Kin wancan katakon? Ai na gadon ku ne. Haɗawa kawai ya rage ai.
Kullum abin da kake gaya min kenan, duk sanda na zo abin da kake faɗa min kenan, hakan kuma bai kamata ba.
Saboda wannan 'yar iskar karuwa shi yasa tun safe baka zo gidana ba?
Haba kuma. Wannan kwastoma ta ce. Ya sa aiki zo ki same ni da kwastoma ta kuma ki dinga ƙoƙarin kina so ki ci mata mutunci.
Kan ya rufe min baki, ban zo kanka ba tukunna.
Haba Kubra. Wannan wani irin abu ne? To bar na gaya miki. Ko matata ba ta yi min wannan kashin da kike min ba.
Kar ki sake ki sake ce min karuwa.
To idan na ce miki karuwa sai me? Barka jin gaya maka, duk ranar da na ƙara ganin ka da wata, billahi lazi sai na maka rashin mutuncin da baka taɓa tunani ba.
Ki haƙuri fa. Kin ji?
Dole rufe min baki, ka wuce mu tafi saboda ina son magana da kai. Iye, Sani, har wani ɗaga min murya kake? To bari ka jin gaya maka, kar ka kuskura ka sake min magana wata a gurin nan. Ka wuce mu tafi gida saboda ina son magana da kai.
Gida kuma?
Yanzu ko ba za ka je ba?
Yanzu fa na buɗe wajen. Shikenan ba na kashe wayata.
To wuce mu tafi.
Na sako shi a gaba. Muka taho gida. Sai da ya kai 12 na dare a cikin gidana. Sannan na bar shi ya taho. A hakan ma sai da na kafa masa sharuɗa. Da safe idan za ka dawo cikin gidan nan, ka taho min da ina irin wainan nan da ake saidawa. Mai miya, to ni ba mai miya nake buƙata ba. Mai kuli-kuli nake so ka kawo min gobe da safe.
Ya kamata ki fahimta. Tun safe nake gidan nan har yamma. Kuma akwai ayyukan da za a karɓa. Gaskiya gobe zan samu damar zuwa ba.
Ban gane abin da kake nufi ba. Kana nufin cewar ba za ka zo ba kenan koya?
Ni ban ce haka ba. Amma ya kamata ki dinga ɗaga min ƙafa. Saboda akwai kayan bikin da ake so za a zo a karɓa. Kuma sati mai zuwa za a yi bikin nan.
To ka dinga bar wa yaranka suna yi mana. Ko dole sai ka tsaya ka yi da kanka?
Ya kamata ki gane. Da kike magana yara ba komai za su iya ba. Kuma akwai abubuwa da dama wanda idona ake dubawa ake ba da aikin. Shi kansa in je in zauna a wajen yana da matuƙar muhimmanci saboda wani in ya zo in bai ganni ba, ba zai ba da aikin ba. Ya kamata ki gane haka.
Kaga dan Allah ya isa. Naji. Ni dai ina so gobe ka tabbatar da cewar ka zo da safe. Domin ka ja min ruwa don ko ruwan da zan yi wanka bani da shi.
Yanzu a ce ruwan da zaki wanka ko kuma ruwan da zaki amfani da shi sai na taho tun daga Hausa na zo na janyo miki ruwa?
Ban gane ba za ka zo ka ja min ruwa ba. To idan ba kai ba ka gaya min wanda zai zo ya ja min ruwa.
Sai ki samu almajiri mana su ɗebo miki.
Kaga malam, dakata da Allah. Idan ka gaji da ni ne sai ka gaya mu sai me?
Shikenan. Zan zo gobe da safen zuwa miki.
Hankalin matar Sani ya tashi sakamakon ya taɓa kaiwa dare bai dawo gida ba. Haka ce ta kiran shi a waya amma ba ta shiga. Sakamakon tun da muka shigo gidana na saka shi ya kashe waya. Sannan daga wannan rana ne Sani ya fara samun matsala da matarsa.
Sirrin duniya in taimaka ko barci ba za ka iya ba. Mai wasa da mutum.
Dan Allah ina ka shiga? Tun safe da ka bar gidan nan baka sake juyo mu ba. Ina ta faman kiran wayanka bana samu.
Ba ki gani. Waya ta ce ba caji. Tun da na fita babu caji. Kuma da na je shago ma ban samu wuta ba. Kuma abin da ya sa kika yi ta kira na baki same ni ba. Kuma dalilin da ya sa mu mai da hankali in sa caji ba. Kayan wata amarya ne a gabana. Ina ta ƙoƙarin in ga cewa na kammala kayan.
Amma fa sau uku ina aikawa sai a ce min ka daɗe da fita baka dawo ba.
Ina ganin lokacin da kika aika sau uku bana nan. Na je kasuwa ne. Kuma kin san yanayin kasuwa.
Amma dai
Dakata. Abin da nake so da ke a yanzu, ki maza ki je ki dafa min ruwa zan yi wanka. Baba ina kwana? An tashi lafiya?
Wai jiya ina ka je ne har dare na kwanta baka dawo ba lafiya?
Baba kenan. Kin san yanayin aikin namu. Aikin ne na da wahala. Kuma jiya wani mutum ne ya zo ya ɗauke ni. Mu yi nan, mu je can, mu gwada can, ya sa ni aiki can, ya sa ni aiki can. Ina gaya miki dai har sai da dare ya yi.
Shi na gani ai.
To so bayan dare dai yayi bamu gama ma, haka dai na tafi na bacci. To lokacin da na zo kin yi bacci.
Gajiya ne da zaman jiran ka nace to Allah ya ji mu alheri. Shine na shiga ɗaki na je na kwanta.
Sai na ga bai kamata in tada ke ba. Shi sa na kwanta. Yanzu ma kin ga dai na shirya. Fita zan yi.
A dinga dai kula da mutanen da za a dinga kiran ka aikin, a dinga kula da su. Ba a kiwon dabba mutum ake kiwo. Ubangiji Allah ya kare ka, Allah ya kiyaye ka.
To, baba ni zan fita.
To, Allah ya kiyaye.
Mai gida.
Ina jinki.
Wai dan Allah me yake faruwa ne? Me yake damun ka? Na ga gabaki ɗaya kaman ba a hayyacinka kake ba.
Lafiya ta kalau, babu abin da ke damuna. Ke wai me yasa na gaya miki magana ne ba kya ji? Kin tambaye ni kin ce akwai wani abu da ke damuna, na ce miki ba abin da ke damuna. Kuma sai ki dame ni da maganganu kala kala kala. Babu abin da ke damuna, ni lafiya ta kalau.
To shikenan. Ka ga dai yanzu zaka fita. Gashi bana sha'awar komai. Dan Allah ko awara ce ka siyo min a can bakin layi.
Ke ko da yaushe sai ki dinga ƙoƙarin ki bata min lokaci ko? Kin ga in kina sha'awar awara ki shiga ɗaki ki ɗauko hijabi ki saka ki je ki so da kanki.
Amma dai duk saurin da kake ka tsaya ka kula da ni ko dan ɗan da ke ciki na.
In kula da ke.
Mai gida fa. Mai gida. Gabaki ɗaya ban san me ke damun shi ba.
Assalamu alaikum.
Soyayya ta da Sani ta yi nisa sosai, inda ina tunanin cewa ba zan iya rabuwa da shi ba. Wata rana mahaifiyata ta zo gidana sai aka samu akasi. Na sha uduna na yi tatul, kuma Sani yana gidan a lokacin.
Ah, well done, well done, mom. Barka da zuwa. Yau kuna a gidan namu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba mom, ya kike ta kiran wani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Sai ka ce wani kin ga wani mala'ikan mutuwa?
Kubura,
A'a, Mom, ɗan dakata. Ki bari ina da baƙo a ciki. Bari in ɗauko miki abin da za ki zauna a nan.
Kin ga Kubura, ni ba shiga zan yi ba, kuma ba zama na zo yi ba. Zuwa na yi ki haɗa kayanki mu koma gida.
Haba Mom, wannan wasa ma kenan. Lokacin da kuka kore ni daga gidanku, na yi ta ba ku haƙuri, na yi ta ba ku haƙuri, kuka ƙi haƙura. Sannan sai da na fito na ji daɗin bariki sannan za ku ce za ku mai da ni? Ba zai yiwu ba.
Kubura, wani irin magana kike yi? Bari ki ji, duk wannan magana ta riga ya wuce. Ki shiga ciki ki ɗauko kayanki dai kawai mu tafi gida. Ki yi haƙuri.
Ta. Mom, bari in gaya miki gaskiyar magana. Idan kika ga na ɗauki ƙafata na kai gidanku, to ranar na samu ciki, na haihu, zan kai muku ɗa. Shine kawai.
Wai me yasa ke da shegen taurin kunne ne? Me ke ga irin waɗannan maganganu?
Mom, da Allah kin ga ina da baƙo a ciki. Muna ɗan jin eya ne.
Kubura!
Kawai ki je gaskiya kai ya ga muna sa in sa, kai ya ji muna sa in sa da ke, kawai je ki Mom, na Allah.
Ba za ka saurare ni ba? Kubura!
Na wuce wajen Sani. Wannan abin yana matuƙar damuna a rayuwa domin na san abubuwan da na shuka wa iyayena su suke bibiyata a yanzu.
Ai da ma san na gaya miki. Na ce kada ki sake ki je. Domin in kika je ba abin da za ki ɗebo idan ba ɓacin rai ba. Gashi kin je kin ɗauko abin da kika ɗauko.
Malam, na yi da na sani. Na yi da na sani zuwa gurin yarinyar nan. Na ga abin da idona bai so ya gan shi ba. Na ji abin da kunne na bai so ya ji shi ba. Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin yi da na sani ko da na yi da na sani. Kowa damuwar kansa ya sani. Ni fa kina gani masallaci in ce na je na yi jam'i a cikin mutane. Tun yaushe? Saboda ina jin kunyar yadda zan je muna haɗa idanu da mutane muna hannu da su.
Malam kenan kanka ka sani. Malam ko gidan suna bana iya shiga, kai maƙota nan bana iya leƙawa. Gani nake kamar in na juya za su dinga nuna ni da ɗan yatsa.
Wannan al'amari ba kowa ya jefa raina a cikin wannan abun ba. Wallahi bakina ne. Ban taɓa faɗa alheri akan 'ya'yan jama'a ba.
Kai, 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 malam ka daina irin wannan zancen. Allah ne riga ya turo mana ƙaddara ya za mu yi sai mu rungume shi da hannu.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Yarinya kina lafiya?
Lafiya ƙalau. Mami Kubura tana nan?
Kubura ba ta nan.
Ta yi tafiya ne?
Yarinya, Kubura ba tafiya ta yi ba, tana nan. Amma ina fatan ke ce ta kwanaki ko? To inda baki zo ba ma, ni da kaina zan nemi inda kike domin nemi afuwarki.
To, Baba Allah sa dai lafiya.
Ba lau ba, domin ke ba wacce za mu ɓoye ba ce. Ƙawarki dai ta shiga harkar bariki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bariki?
Ta je ta kama ɗaki. Wannan ya shiga ya fita, wannan ya shiga ya fita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kubura ita da take malama? Inda ta yi gadon tarbiyya, kuma ta ya za a yi haka ya faru?
To yanzu ke baiwar Allah in banda abinki, Allah na tuba. Ai Shi Allah ba wanda ya bari in dai akan harkar jarabta ne, wani ya haye ya cinye jarrabawar, wani kuma ba zai iya cinye ta ba.
Ba a nan take ba, sai yanzu muka gano haka.
Kar fa ki manta ba ki da tarihin shedan ne? Mai ilimi ne fa, amma duba ki ga yanda Allah ya mai da shi. Ki tafi tarihin Bal'amu dan Ba'ura. Saboda haka wace ce kuma Kubura? Amma duk wannan halin da ta shiga ba kowa ne ya jawo mata ba. Wallahi bakina ne.
Ka gani baba? Allah da manzonsa shi yake shirya mutum, ba ɗan adam ba. Saboda haka ka daina aibanta 'ya'yan mutane.
Dan Allah dan Annabi ke kanki ina neman afuwa akan irin munanan kalaman da na riƙa gaya miki a baya. Yanzu na gane cewar duk kalmar da ka jefa wani ta lalace, to ko ta koma kan ɗanka ko ta koma kanka. Yanzu ga abin ni da na tsinci kaina, ashe ni ne tantirin ɗan iska ba ku ba. Wallahi tallahi, inna lillahi wa inna raji'una. Kai co.
To Allah dai ya samu.